Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, muna ma ainihin ɗimbin masu kallonmu barka da warhaka, kuma wannan wani sabon shiri ne da Salinga TV ta ƙirƙiro mai suna Cuta da Magani. A cikin wannan shiri za mu riƙa tattaunawa da al'umma masana daban-daban akan abin da ya shafi cututtuka da kuma ainihin maganinsu. A yau mun yi dace, mun yi babban kamo inda muka halarci jihar Kaduna, inda muka haɗu da wani masani ƙwararre kuma bahari ne dangane da abin da ya shafi cututtuka da kuma sanin maganinsu. Wato wannan ba kowa ba ne wanda aka sani da Dr. Abdullahi Zuru, wanda insha Allah rabbi za mu yi zama da shi na mintoci inda za mu tattauna dangane da abin da ya fi cututtuka da magani. To amma kafin mu shiga ainihin cikin shirin gadan-gadan, za mu tambaye shi ne dangane da abin da ya shafi yawancin masu ba da magunguna na ɓangaren ainihin gargajiya ko kuma Islamic chemist da kuma ainihin likitoci. Mu ji irin shawarwarin da zai yi da kuma shimfiɗa da zai yi kafin mu shiga cikin shirin tsundum insha Allah rabbi. Malam Abdullahi, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka ji shimfiɗan da nema ainihin masu kallo dangane da abubuwan da za mu tattauna.
Eh, alhamdulillah, na ji abin da kace.
To za mu so ne mu fara da abin da ya shafi ainihin ku masu ba da magunguna.
Gaskiya ne.
Wani shimfiɗa za ka yi tukuna?
Likita wani babban mutum ne wanda dukkan jama'a sukan raja a gare shi. Dalili shine akwai wata siffa Allah da take hannun likita, jin ƙai. Shi likita tausayinsa ga mutane yana hana duk mu'amalolinsa su taƙaita saboda ya kyautata ma jama'a. Likita na barin iyalinsa saboda iyalin wani, yana barin 'ya'yansa saboda 'ya'yan wani, yana barin kansa saboda wani. Likita idan ya ji tsoron Allah ya kiyaye haƙƙin mutane, zai yakan samu babbar daraja wadda da musulmi da wanda ba musulmi ba da ɗan komi ma, a ranar da aka ce ba wannan bawan Allah kowa sai ya yi kuka. Na taɓa karanta wani littafin wani bawan Allah ya ce shekarar shi 70 yana sallah. Ya ce ina zai samu likitan da zai ba shi ladar jinyar mutum ɗaya, shi kuma zai ba shi ladar shekarar shi 70 yana sallar dare saboda ladar jinyar mutum ɗaya. To aikin likitanci gaskiya jinƙai ne, amma shi likita ba a so ya kasance bai jin tsoron Allah ko kuma bai da wani mutumin da yake gadinsa kan ya kiyaye rayuwa bisa gaskiya. Kamar yanzu misali, idan ka yi jinyar mutum sai Allah ya ɗauki ransa, ya kamata wani ne ya zo ya ce ka bani fayil ɗin jinyar nan da ka yi ta wannan mutum in ga da ni da ni ka bashi, a cikin abubuwan da ka bashi ba wani abun da zai iya sa ya mutu. Ya kamata akwai ana ma likita wannan. To in ba a samu haka ba, to shi mutuƙin kansa ya kamata shi likita yana jin tsoron Allah, saboda likita ɗaya ne ke da dama duk abin da ya ɗauka ya ba mutum ya ci, ko da guba ci, in likita ya ba mutum zai ci da tabbacin zai samu lafiya.
No. No.
To wannan darajar da Allah ya ma likita, to ya kamata kowane likita ya kiyaye ta. Mu ji tsoron Allah, musamman likitocin da suke kiran kansu likitocin musulunci. Likitocin musulunci suna yi ne da koyarwa Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Annabi Muhammadu mai tausayi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi yana ba da magani har ga maƙiyinsa, yana taimakon, yana ba da magani har da mutumin da ya san yana da azama kashe shi. Don haka a siffar likita na musulunci ya kamata idan ka san mutum makiyinka ne aka ce bai da lafiya, to ka ba shi maganin rashin lafiyar sai ya warke fi sabilillah. Sannan ya a musulunce likita ya ba da magani a zato, kamar kana zaton cewa wannan yana magani alhali baka da yaƙini, to haramun ne. Dole ne baka da magani, baka ba da magani sai abin da kake yaƙini da shi. Sannan mutum ya zo wurin ka bai da lafiya, bai da kuɗi, to ya waje ba gare ka ka bashi abin da zaka iya bashi kyauta don taimakonsa, daga baya nemi saura. To wannan duk aiki ne na shi likita, wanda kuma ya kamata kowane likita ya ji tsoron Allah ya kiyaye waɗannan abubuwa. Ba ka zama likita sai ka san cuta, ka san maganinta, ka san mafarinta, ka san abin da ke sa ta, sannan ƙarshe kuma ka ji tsoron Allah. In duka wannan ƙa'idodin baka cika su ba, to bai kamata ka zama likita ba. Malamanmu na gargajiya, babban matsalar da muke samu da su Shine sun san magani, amma ba su san mafarin cuta ba. Mai maganin gargajiya zai iya ganin ka da cuta, ya baka maganin wannan cuta, amma da za ka tambaye shi menene asalin wannan cutar, da wahala ya gaya maka, ko ka ce mashi ina take a jikin jikinka, bai sani ba. To dukka yanzu ana wani lokaci ne da ake neman ilimi kowane sashi. Wannan ɓangaren bature, ka je ɓangaren bature, ka je wani abin da baka da shi, shi kuma ya zo wajen ka ji. Su kansu likitocin bature wani lokaci suna yin referring zuwa masu gargajiya, su ce a je wajen masu gargajiya. Su kansu masu Islamic din sukan ce a je ko da test ne wajen mai bature a yi test din. To kaga idan duk muka ji tsoron Allah, dukkan mu aikin mu taimako ne, da mai gargajiya da mai Islamic da mai likitan bature. Babban abin da muke buƙata, mu taimaki al'umma ta rayu lafiya, ta kiyaye kanta. Akwai maganin, akwai abin da mai gargajiya baya iya. Idan mutum bai cin abinci, ba a sa mashi a kunne, ba a sawa a baki, ba a shafa mashi a gangar jiki, to baya da mai gargajiya zai yi da shi. Dole sai likitan bature, shi yana da abin da zai soka a jijiya, wannan abin ya shiga jikinka. Haka mu ma masu Islamic akwai abubuwan da ba ma iya. Yanzu inda iska zai bugi mutum, to mai Islamic zai yi ƙoƙari, amma likitan bature iya kashi kallonsa. Da kuma yanzu misali shi likitan bature zai zo ya iska mutum baya ci baya sha, to shi zai irin nashi taimako a wannan lokaci, shi kuma mai Islamic ba zai iya ba. To a irin wannan dalili muke kira ga 'yan uwanmu masu magani da kanmu, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye haƙƙin Allah a cikin sana'armu, mu kiyaye haƙƙin mutunci da kima a cikin sana'armu. Ya kamata idan aka ce mutum mai magani ne, to a gan shi babban mutum mai mutunci, mai kiyaye haƙƙin mutane. Alal aƙalla rayuwa ce kake kula da ita, ita wannan rayuwar kai mata adalci, saboda ba mamaki mutum ya je lahira Allah ya ce mashi a sa shi cikin waɗanda suka kashe mutum, kai ta mamaki, alhali magani ne ka bayar wanda ka san bai cancanta ba, ba shi ake ba mai wannan cutar ba, ka ba shi ya ce ya mutu. Lahira Allah zai tuhume ka da kisan kai. Nan duniya kuwa bai sani ba, amma lahira sunan ka wanda ya kisan kai. A can hilin sakamako za a maka sakamakon mai kisan kai. Masu magani, za ka ga likita ko da na bature ne, in yana kiyaye ka'ida, za ka ga yayi mutunci, yayi kima, mutane na son su saurare shi. Wani lokaci likita ya zaɓi ya samu kuɗi da a samu lafiya. Ya san maganin nan ba maganin warkar da wannan ciwon ba ne, zai sai da shi ga mutumin nan saboda ɗai ya samu kuɗi. Mutane da dama daga cikin likitoci sukan aikata wani abu, musamman ga mutanen ƙauye, a je a heɗe mutum, a ce ba a cire komai ba, a anshi kuɗinsa, a kuma ce mashi a yi mashi tiyata ya tafi. Aka yi waɗannan wurare da dama, mutane sun san haka. Masu maganin gargajiya sukan ɗauki iccen da ba a su san ko menene ba su ba mutum shi, alhali sun san ba maganin wannan cuta ba ne. Da yawa masu magani waɗanda ba je sun nemi ilimi akan sana'an nan ba, sai su je su yi, maimakon su samu maka lafiya, sai su samu maka da wata cuta. Da yawa da ana gudun shan itacen gargajiya ne saboda kada.